Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna yi wa Allah ta'ala godiya wanda cikin falalashi da rahamar shi ya sake dawo da mu makarantar mu tsakanin magariba da isha cikin karatunmu na kwana uku, kwana biyu hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suke cikin littafin Sahihul Bukhari, Laraba da Alhamis, wanda jiya mun yi zama na farko a wannan sati mai albarka. Kuma in ba mu manta ba, muna ne cikin Kitabu Sala. A jiya mun ajiye ƙarshen babi na 20, a yau kuma za mu tashi farkon babi na 21. A jiya mun ajiye ƙarshen hadisi mai lamba 380, yau kuma insha Allah za mu tashi kan hadisi mai lamba 381. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mana albarka a cikin karatunmu da sauraro mu duka. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa ya zame mana hanyar tsira duniya da lahira, ya sa makarantar ta zama hanya ce ta ci gaban musulunci da musulmai gaba ɗaya, ya cire mana riya cikin dukkan ayyukanmu, ya sa mana ikhlasi, ya kuma karɓa mana kyawawan ayyukanmu. A jiya muna nan ƙarshen babin da yake magana akan babu salati alal hasiri, shine babin ƙarshe na jiya ba? Ina ma'anar alhasir? Tabarma, sallah akan tabarma. Yawwa, jiya ya gaya mana halaccin sa ko? Yawwa, hadisin Imamu Anas na kakarsa na Mulaika. Yawwa, wanda ta gayyaci Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya je ya musu sallah. Bayan an gudanar da abincin walima ko gayyata ko? Yawwa. A shi gaban karatunmu ne sai malam ya ce Bismillahir rahmanir rahim. Babu salati alal khumrati. Babu na sallah akan shimfiɗa. In aka ce kumra, duk wata shimfiɗa da zaka shimfiɗa ta daidai da kai wajen sallah, ana ce mata kumra. Ko sallaya ce, ko suna ce mata sallaya, wasu ce sajjada. Shimfiɗa da zaka shimfiɗa iya kai kai sallah akai. حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة قال حدثنا سليمان الشيباني عن عبد الله بن شداد عن ميمونة قالت, daga Abdullah bin Shaddad daga Nana Maimunata Ummul mu'minin zaujan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama radiyallahu anhum qalat, Allah ya daza su duka, tace kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yusalli, yana yin sallah alal khumrati akan shimfiɗa, kan wannan shimfiɗa da ake yi dan a yi sallah akan ta. Babu salati alal firashi. Wa salla Anas ala firashihi wa qala Anas kunna nusalli ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam fa yasjudu ahaduna ala thawbihi. Babu na yin sallah alal firashi. Ha? Mu dai nan daidai ne ko? Yawa. Babu na sallah alal firashi akan shimfiɗa. Sallah akan shimfiɗa. Firash, shimfiɗan da za a yi kowane iri ne. Shi yake so firash. Shimfiɗa, kowace irin shimfiɗa da za a yi. Yawa. A shimfiɗa dai haka wadda za a shimfiɗa sai an yi shimfiɗa ko na zama ko na kwanciya duka. Yawwa. To amma wadda aka yi don kwanciya, a duk da cewa akwai sunayenta daban-daban, to a nan ne zai kawo har da ita ɗin wanda za a kwanta a kai. To ita ba za a yi sallah a kai ko ba za a yi ba? Wasalla Anasun ala firashi. Imamu Anas ya yi sallah ala firashihi akan shimfiɗarsa.
Wa qala Anas, Imamu Anas ya ce, Allah ya daɗe shi ba mu albarkaci, ya ce kunna nusalli ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam, mun kasance muna yin sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Fa yasjudu ahaduna, ɗayan mu yana yin sujuda ala thawbihi, a bisa tufafinsa. Thawbu tufa, tufarka, kamar da yake mafi yawan tufafinsu mayafi ne. To baki yawa, bakin mayafin yawa, sai a ja sai a yi sujuda a kai. Mun gane. Haddasana Isma'ilu qala haddasani Malikun an Abin Nadri maula Umar ibn Ubaidillah an Abi Salama ibn Abdurrahman an Aisha zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Daga Nana Aisha, Allah ya yarda da ita, matar Annabi sallallahu alaihi wasallama, annaha qalat, lalle ita Nana Aisha ta ce, kuntu anamu, na kasance ina yin barci, baina dai Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, gaba ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mana gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa rijlaya fi qiblatihi, ƙafafuna suna wajen alƙiblarsa. Ma'ana in Annabi zai sallah, ita kuma sai ta kwanta gaban Annabi, ta yanka ta kwanta a gaba gare shi. Fa iza sajada, Nana Aisha ta ce idan Annabi ya zo yin sujada ga mazani, sai ya dage ni, ma'ana sai ya ɗan bugi ƙafafuna haka. Fa qabadtu rijlayya, sai in tattare ƙafafun nawa, ma'ana saboda ya samu gurin yin sujada. Yawwa. Fa iza qama, idan manzo Allah ya sujuda sa biyu ya miƙe tsaye, basattuhuma, Nana Aisha tace sai in shimfiɗa su, ma'ana sai in miƙe ƙafafuna. Yawwa. Basattuhuma, sai in miƙe su. Qalat, Nana Aisha tace wal buyut yawma izin, ɗakuna a lokacin a Madina, mafi yawan ɗakuna ko gidaje, laisa fiha masabihu, babu fitilu a ciki, ba su da fitilu a lokacin, mafi yawan gidaje duk ba fitila. Mun gane? Yawwa. To ma'ana a mahallin shahid ana na wanne ne mahallin shahid? Eh, shahidin babu, tunda ya ce babu salati alal firashi, sallah akan shimfiɗa. Ma'ana shahidin
Inda zai yi sujada.
Ya?
Zai yi sujada.
Yawa, tunda Nana Aisha tana kwance ai. Yawa, to kaga kenan Annabi yana yin sallah akan shimfiɗa su ta kwanciya. Mun gane ai. To wannan yana nuna shimfiɗar da ake kwanciya ana iya yin sallah akai, matuƙar babu abin nan, babu najasa. In dai ba najasa, babu komai na abin da zai ɓata sallah, dan ka sujuda akan shimfiɗa ka ta kwanciya, babu wani matsala. Ko bargo ka shimfiɗa kai bacci, ko wata shimfiɗa daban ka shimfiɗa kai barci. Mun gane ai. To dan in ka tashi in kai sallah kai babu komai. Mun gane ba? Yawwa. Shine abin da shahid kenan a ciki. To a nan shine sai tace in Annabi zai sallah ne kuma in kwanta a gaban shi. In ya zo sujada har sai ya tura kafafuna. In ya taba kafafuna sai in tare. In ya sujada, in ya tashi kuma sai in mai da su. حدثنا يحيى حدثنا ابن بكير قال حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب قال أخبرني عروة أن عائشة أخبرته. ابن شهاب يتي أخبرني عروة، عروة يا بل labari cewa anna Aishata akhbaratu, cewa lalle Nana Aisha ta bashi labari, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana ya kasance yusalli, yana yin sallah, sallar dare kenan, wa hiya bainahu wa bainal qibla. Ita na Aisha ita ce wahiya. Ita bainahu tana tsakanin annabi wa bainal qibla, tsakanin alqibla. Ma'ana eh? Yawwa, tana gaba gare shi kenan. Mun gane ai. Bainahu wa bainal qibla ala firashi ahlihi, kuma akan shimfadar iyalinsa. Kaga magana ta fito ƙarara kenan a fili a nan. Ma'ana ana yi ne akan me? Akan shimfidar da ake kwanciya. Na Aisha sai ta kwatanta kwanciyar, sai ta ce itiradar janaza, yadda ake bujiro da gawa in za a mata sallah. To irin wannan kwanciyar nake yi, in ji na Aisha. Mun gane a gaba ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ya zo sujada sai ya taba kafafunta sai ta tare. In ya gama ya miƙe kuma sai ta miƙe su. حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثنا الليث عن يزيد عن عراك عن عروة أن النبي صلى الله عليه وسلم، daga Urwa ya ce lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam kana ya kasance yusalli, yana yin sallah, wa Aishatu mu'taridatun bainahu wa bainal qibla. Nana Aisha tana kwance tsakanin shi da tsakanin alqibla, alal firashi, akan shimfiɗa, allazi yanamani alaihi, shimfiɗa da suke yin bacci a kanta. Kaga har yanzu ya ƙara fidda abin a fili. Yawwa, allazi yanamani, shimfiɗa da suke yin bacci a kanta. Kaga kenan ya halatta ko? Babu sujudi ala thawbi fi shiddatil harri, babu na sujuda akan tufafi fi shiddatil harri, lokacin tsananin zafi. Idan ka zo sujada, inda zaka ɗaura goshinka ɗin akwai zafin rana, misali wurin ko tayil ne ko shimfiɗa abu ko kwanta, duk yana iya yiwuwa ai ko kuma wani daɓe haka ko interlock, to ya ɗau zafi, sujada yawa za ka ji zai ɗan cutar da kai zafin. To wai in akwai wani abu sai ka sa kai sujuda a kai. Hakan ya yi ko bai ba, shine Imam Bukhari sai babi na musamman a kai. Wa qala al-Hasan, Imam Hasan al-Basri, kana al-qawmu, ya ce kana al-qawmu yasjuduna 'ala al-imama. Mutane sun kasance suna sujuda akan imama, akan rawaninsu. Wal qalansuwa, da kuma hulunansu. Huluna, hula. Eh. Ko ta hula irin mai kunnuwan nan. Yawwa. Yawwa, qalansuwa. Ko irin riga mai hulan nan. Yawwa, to hular kan rigan. Mafi yawa sun fi ɗaura ta akan rawani ko su ɗaura rawani a kanta. To ita ake cewa kalansuwa, ma'ana hula. To suna yin sujuda akan rawani, haka suna yin sujuda akan hula. Sai ya ce waye dawo fi kummihi, kuma za ka samu hannayensa biyu suna cikin hannun rigar shi. In zai sujadar, tafin hannun ma yana kan hannun rigar shi. Yawwa, yadda dai zai tare mar wannan zafin. Yawwa, kamar Sudaniya, kaga ai tana da balance yalwar da zaka iya ɗaura hannunka saboda ya rage maka wannan zafin ranar na kan kwalta ko kan siminti. To in ba manta ba, ai mai Ahlar ya fassara wannan hadisi, ya ce babu laifi mutum ya sujuda ala ɗayyi imami, abu ne imami ko yawwa, au ɗayyata ni, yawwa, mutum ya yi sujuda akan rawaninsa, naɗin rawaninsa ko naɗi ɗaya ko biyu. Yawwa, da ka naɗa sai ya naɗe har rago shi. To da ka zo sujada, maimakon ka tura rawanin sujada ya zama kan goshi, sai ya zama na akan wannan rawanin kai, babu komai. Ai ya ce haka. Yawwa, to shi da nan Imamu Hassan al-Basri ya ce ga yadda mutane suke tun a baya, tun zamanin Annabi. حدثنا أبو الوليد حدثنا أبو الوليد هشام بن عبد الملك قال حدثنا بشر بن المفضل قال حدثني غالب القطان عن بكر بن عبد الله عن أنس بن مالك قال، daga Bakar dan Abdullah, daga Imamu Anas, kadimin Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya yarda da su ya ba mu albarka su, kala ya ce kunna nusalli, mun kasance muna yin sallah ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam, tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa yadau ahaduna darafas saubi, sai ɗaya mu ya sa gefen saubi tufafinsa, min shiddatil harri, saboda tsananin zafi, fi makani sujudi, a inda zai sujada, sai ya sa bakin mayafinsa sai ya sujuda a kai, saboda ya rage mara abin tsananin zafin kwalta ko siminti ko interlock ko wani daɓe dai mai ɗaukan zafi. Mun gane. Babu salati fin ni'ali, sai kuma babu da ke magana akan yin sallah da takalma, takalmi, yin sallah da takalmi, ya abin yake in kai sallah da takalma, sallar ta yi ko ba ta yi ba, ina ɓata sallah ko baya ɓatawa? Shine Imam Bukhari ya masa babi. حدثنا آدم بن أبي إياس قال حدثنا شعبة قال أخبرنا أبو مسلمة سعيد بن يزيد الأزدي قال سألت أنس بن مالك. Sa'ad ɗan Yazidu ya ce, na tambayi malami na Imamu Anas ɗan Malik, na ce masa akanan nabiyu sallallahu alaihi wasallama yusalli fina alaihi, ashin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin sallah fi na alaihi, cikin takalmansa, yana yin sallah da takalma? Ya tambayi wa Imamu Anas. Ƙala, sai Imamu Anas zai ce na'am, eh, yana yi. Mun gane. Yawa, to kenan kaga idan ta kama ka kai da takalmi, to ba za a ce ka sake sallah ba. To sai dai malamai suka ce, kamar da shi ba a wani hadisin Annabi ya yi bayani a kai, idan sallah da takalmin misali in ta kama, ka san ta yiwu ta kama, to babban abin da za ka yi shine ka duba ƙarƙashin takalma, idan ba najasa shi kenan. In kuma da najasa, to najasar ma takan zamo ɓangarori guda biyu. Idan najasar ɗanya ce, najasar ɗanya ce, gashi ne yanzu nan ɗanye ka taka da takalmin, to sai ka sa ruwa ka wanke shi. Mun gane ai. Idan kuma busasshen najasa ne, to in ka goga shi a ƙasa shikenan, in sallah ta kama da takalmin sai kai. Mu gane shi a nan ba wai ana ba da umarnin ka je ke sallah da takalmi ba ne. Mu gane yanayin yadda malamai suke ajiye abu. Mun gane ai, ba ta ya ce babul amri bis salati fi ni'ali ba, ba horo ake barawa kowa ya je ya sallah da takalma ba. A'a, ma'ana sukan kawo idan ta kama kayi babu matsala, ta yi wuta ritsa ka wani lokaci dole he da takalmin, to in ka yi babu komai, saboda an samu hadisi Annabi ya taɓa. Mun gane. Yawwa, akwai lokacin da kuma annabin yana yin sallah da takalman shi a sawu, ana cikin sallah aga ya kuɓe su ya aji. Bayan an sallame shi yake gaya wa sahabbai, na kun cire takalman ku? Suka ce ai mun ga ka cire shi yasa muka cire. Sai ya ce ai Jibrilu ne zai ce mun cire, sai na cire su na aji. Hatta inda Annabi zai aje sai da Jibrilu ya nuna ba. Mun gane ai. To shi ya saka wasu malaman sukan kawo babi guda biyu, da babi na yin sallah da takalmi da babin da kuma yin sallah ba takalmi. Wasu sukan kawo babi ma har guda biyu haka. To nan shi Imam Bukhari sai ya kawo in ta kama kayi sallah da takalman, to ba za a ce kayi laifi ba, kana da dalili, kuma ta yiwu din ta kama. In ta kama din kai to kana da dalili, Saboda su malamai suna yin irin wannan saboda sauƙaƙawa al'umma, yawwa, ta yi wata ran ta ritsa ka. To haka ko a sallar gawa za ka ga mafi yawan mutane suna yin sallar da takalma. To a nan shi kuma yadda za a yi, idan misali da takalman za ka yi, to wancan hukuncin naka yana nan, sai ka duba ƙarƙashin takalman, ka tabbatar ba najasa, tukuna ya ka saka kai sallan da su. Amma kaga ba wannan binciken, kawai mutum da takalma zai taka ya zo kuma ya tada a yi kabbara, ya kabbara shi ma ya bi sallah. To ƙa'ida inda su za ka yi ka duba. Amma in misali kuma in kamar wurin da najasa, inda za a yi sallar gawa misali kana ganin akwai najasa ko an zubar da ruwan kwata ko na mai kama da haka, to a nan yadda za ka yi sai ka cire takalmanka sai ka taka takalmin. Yawwa, ya zama kana kan tudun wani abu. Wannan takalmin ya zame maka tsakanin ƙafarka da najasa da take ƙasa. Ina ba ta mun gane. Amma in har da takalmin za ka yi, to labudda sai ka bi wancan hukuncin na he ka duba ƙarƙashinsa inda najasa ka share ko ka wanke, in babu shi kenan, ko kuma in akwai in ka wanke ko ka share, alabashi sai ka yi sallar da shi. Mun gane bayanin? Wannan shine bayanan da malamai suka yi. Babu salati fil kifaf, babu na sallah cikin hufi. حدثنا آدم قال حدثنا شعبة عن الأعمش قال سمعت إبراهيم يحدث عن همام بن الحارث قال رأيت جرير بن عبد الله بالا. Yace Amash ya ce na ji Ibrahim yana ba da labari daga Hammamu dan Haris, ya ce ra'aitu Jarir ibn Abdullah, na ga Jariru dan Abdullahi bala, ya kama ruwa, summa tawadda'a, sannan sai yayi alwala. Mun gane kalmar bala, wato shi yasa ake cewa baulu, al baulu shine bawali ko Bahaushe sai ya ce fitsari. Mun gane ai. To idan ya zo a janabi mai girma ko mai daraja, akan yi ladabi wajen faɗar. Shi yasa ai Bahaushe ba sai ya ce kama ruwa ko ba kasa ba za ka ji Bahaushe ya ce bari in je in yi fitsari, yawwa, bari in je in kama ruwa, ina wane ya tafi kama ruwa. Ya fi darajantawa da ka amsa da cewa ina wane, ka ce wane ya tafi fitsari. Ba ka yi ladabi ba ai. Ko abokinka ne ba ka masa ladabi ba. Mun gane ai. To shi ya saka irin wannan in aka zo fassara shi sai a duba a ina ake. Ina fata mun gane. Yawwa, to shine a nan shi a Ibrahimu yake ba da labarin cewa daga Hammamu ɗan Haris, sai ya ce ra'aitu Jarir ibn Abdullahi, sahabi ne shi, sai dai Jariru ɗan Abdullahi sahabi ne shi. Wannan ya ce na ga Jariru ɗan Abdullahi bala, sai ka ce ya ce na gan shi ya kama ruwa. An kauce wancan ko da ka ce Bahaushe wane ya kama ruwa, an san me ake nufi. Mun gane ai. Ta ya ce na summa tawadda, sannan sai ya alwala, wa masaha ala kuffaihi, sai ya shafa akan hufansa guda biyu. Summa qala, sannan sai ya ce, summa qama, sannan sai ya miƙe, fa salla, yayi sallah. Fasu ila, sai aka tambaye shi aka ce mun ga ka kama ruwa, da ka zo yin alwala kuma sai kai shafa akan hufinka, ya abin yake? Ma'ana abin da ya sa suka tambaye shi, shi huffi ana yin shi ne da fata, kamar zaman safa yake, akan zira kafa ko kuma sau ciki ana zira kafa, amma bambancinsa da safa, safa shi da tsimma aka yi shi, shi kuma huffi da fata. Sannan safa yana wuce idan sawu, yana rufe har idansa har ƙauri ko wata safar har kusan gwiwa ma. Yawwa, to shi kuma huffi Shi iyakarsa idan sawu, ba so ya fice idan sawu. Iya inda ake wankewa na alwala, iya nan yake tsayawa. Yawwa, iya idan sawu dai ba a so ya kawo nan ma. A yana rufe idan sawu, amma baya wuce idan sawu. In ya tsaya ya idan sawu, to wannan fata ne gaba ɗayansa kuma. Saman shi da ƙasan shi duka fata. To wannan shi ake cewa huffi. Mun gane ai. Shi ake cewa huffi. Wannan shi ake cewa huffi. To yadda yake, idan in ka zo sa shi sai ka yi alwala. Misali alwalarka ta asuba ko ta azahar, da kai alwalar azahar tsaf, alwala kamila, cikakken alwala kai, sai ka ɗauko hufinka sai ka sa. Mun gane ai. To idan la'asar ta yi, in ka zo yin alwala, idan ka zo alwalarka ka wanke hannu, ka kurkuri baki, ka shaƙi ruwa, ka face, ka wanke fuska, ka wanke hannayenka guda biyu, ka shafi kai, ka ƙwaƙuli kunne, sai me? Sai wanke ƙafafu ba? To ƙafafunka ba suna cikin hufi ba? To nan ba za ka cire ka wanke ba, sai ka yi shafa. Yawwa, sai ka shafi hufin naka. Idan ka shafi hufin, sai ka je ka yi sallah, sallah ta yi. Haka idan la'asar magariba ta zo, alwalar ta kama ka, hakan za ka yi. Haka idan isha'i alwalar ta zo, haka za ka yi. Mun gane ai. Ko da ka je ka yi bawali ka dawo, ko ba haya ka yi ka dawo, shafa kawai shi za ka yi. Na ƙafan nan, mun gane ai, na ƙafa. To shi ne suka ga shi wannan Jariru ɗan Abdullahi, suka ga ya yi haka. Da ya yi alwala sai ya kata misalin yadda na yi ɗin nan. Kaga ya ba da mai kenan? Hujja. Yawa, ya ba da dalili na yin haka. Ƙala Ibrahimu, wancan Ibrahimu da yake ba da labari daga Hammam bin al-Haris, ya ce fa kana yu'jibuhum, ya kasance yana ba su mamakin haka. Yace li anna Jariran kana min akiri man aslama. Jarir ya kasance daga na ƙarshe ƙarshe wanda suka musulunta. An ce ya musulunta bayan sauke suratul Ma'ida. Magana ta alwalan ma gaba ba yana ciki ba? Yawwa. حدثنا إسحاق بن نصر قال حدثنا أبو أسامة عن الأعمش عن مسلم عن مسروق عن المغيرة بن شعبة، daga Mugira ɗan Shu'ba ƙala ya ce, Mugira ɗan Shu'ba mun sani ai yana cikin manyan hadimai na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yana cikin manyan hadimai. To shine sai shi Mugira ɗan Shu'ba yake cewa wadda'atun nabiyya sallallahu alaihi wasallama. Wadda'atu, na zuba annabi ruwan alwala yayi alwala. Shine wadda'atu. Wadda'atun nabiyya sallallahu alaihi wasallam, na zuba annabi ruwan alwala yayi alwala. Famasaha ala kuffaihi, da ya zo wanke ƙafa sai ya shafa akan hufinsa biyu masu albarka. Wa salla, kuma yayi sallah. To me bambancin sa da hadisin Jariru dan Abdullahi? Bambancin sa ban kwalo. Me bambancin sa da hadisin Jariru dan Abdullahi? Na? Ai duk abu ɗaya ne kawai. Shine ai. Duk ɗaya ne, duk abin da yake nunawa yawwa shine. Shi wancan da ya kace haka ya ce haka na ga annabi ai. Shi kuma wannan na Mugira ɗan Shu'ba ya ce na zuba annabi ruwan alwala yayi alwala. Da ya zo wanke ƙafa sai ya shafa akan hofi kuma yayi sallah. Yawwa. Ai duka dai an yi sallar da alwalar mai shafa akan hofi. Mun gane ai. To shi yasa fuqaha har su ma babu suke murna musamman.
Babun izalam yutimma sujuda, babu kuma na izalam yutimma sujuda, idan mutum bai cika sujada ba yayin sallar shi, bai cika sujada daidai ba, bai cika rukuyinsa daidai ba. Yawwa, ma'ana ko ka ce koton kurciya, sujada ba ta yi kyau ba, ko? To ya sallar shi ta yi ko ba ta yi ba? Akbarana Saltu ibn Muhammadin akbarana Mahdiyin an Wasilin an Abi Wa'ilin an Huzaifata, daga Huzaifa, ra'a rajulan la yutimmu ruku'ahu. Alhamdulillah, mun samu ruwa kenan. Sai dai Huzaifa ya ce ra'a rajulan, daga Huzaifa ya ce ya ga wani mutum la yutimmu ruku'ahu, baya cika ruku'insa. Ya ga wani mutum la yutimmu ruku'ahu, baya cika ruku'insa, wala sujudahu, baya kuma cika sujada shi. Kenan a nan da ruku'in da sujuda duk ba su yi mai ba, ba su cika ba, ko akwai gibi kenan cikin ruku'in da sujada duka. To Huzaifa da ya ga wannan mutum baya cika ruku'i baya cika sujada, falan ma qada salatahu, da mutumin ya gama sallar shi, qala lahu Huzaifatu, sai sayyidina Huzaifa ya ce mar, ma sallaita, malam baka yi sallah ba fa. Yace masa baka yi sallah ba, ma sallaita, baka yi sallah ba. Qala sai ya ce wa ahsibuhu, ya ce ina tsammanin qala ya ce mar, law mutta, da zaka mutu akan wannan sallar taka, mutta ala gairi sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, to da ka mutu akan watan sunna ta annabi, baka mutu akan sunna ba. Mun gane ai. In ya mutu bai mutu akan sunna ba. Mun gane ai. Yawwa, kenan rahin cika ruku'i da rahin cika sujuda babba. To in aka ce sunna, mecece kishiyar sunna? A'a, bid'a ne. Yawwa, ko? To amma su malamai ba kasaba suke ce mutum wanda ya zama dan bid'a ba, kamar yadda a yanzu ya zama yana kan harshe, ana sakin sa ga mutane. Kaga abin da ya nuna mar sai ya ce in ka mutu haka fa baka mutu akan sunna ba. In dai ka mutu a haka to baka mutu akan sunna ba. Kawai abin da ya nuna mar kenan. Saboda yaya aiki da hadisin, akwai mutumin da ya zo fadar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai je alwala, ya zo yi sallah, da ya sallah sai ya zo ya sallama wa Annabi, ya ce assalamu alaika ya Rasulallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓa mar sallama, sai ya ce irji'i fa salli fa innaka lam tusalli, ko ma kai sallah ba kai sallah ba. Ya koma ya je kare ya dawo ya sallama, ya ce Annabi ya ce masa koma ka sake sallah ba kai sallah ba. Sai da aka yi so uku, sai ya ce ya Rasulullah, iya abin da na sani ke. To sai Annabi ya koya masa sallah, ya ce ga yadda ake yi, ga yadda ake, ga yadda ake yi. In kai alwala, in ka zo ga yadda za ka yi kabbara, ga yadda za ka yi karatu, ga yadda za ka yi ruku'i, ga yadda za ka yi sujuda, ga yadda za ka warware, ga yadda za ka yi zaman tahiya har zuwa sallama. Annabi ya koya mar. To da wannan shi Imam Huzaifa ya dogara, wannan mutum da ya sallarsa ba cikar ruku'i ba cikar sujuda mai kyau, shi da sai ya ce a ma sallaita, baka yi sallah ba, kuma da ka mutu akan wannan sallar taka to baka mutu akan sunna ba. Ɗaya kenan, mun gane hadisin yanzu ai. Sannan kuma abin da hadisi yake ƙara nuna, idan mutum yana yin sallah, sallah ka mai kyau cif kake yi, in ka mutu akan ta, ka mutu akan me? Akan sunna. Mun gane ai. Kenan duk mai yin sallah mai kyau Ahlus sunnati ne na hakika. Mun gane ai. Saboda haka shi a misali a ce mutum Ahlus sunna ba da baki ko suna ne in yaba ma ko ka yaba mun ba, a'a, aikinka ne zai nuna kawai. Yawwa, aikinka ne zai nuna. Shi ba ita ba ƙungiya bace ka zama Ahlus sunna. Mun gane karatun ai. Yawwa, Ma'ana mai tsayawa akan sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ka tsaya akan sunna, sallarka komai naka daidai kana yi, to wannan in ka mutu akai, ka mutu akan sunna. Sabanin haka kuma ba mutuwa ne akan sunna ba. Allah ya kiyaye mun gane ai. Yawa, ita ce ta sunna. Yawa, amma kuma bai ce masa wannan abin da kai bid'a ne ba, bai ce masa wane ka zama dan bid'a ba, sai ya ce masa a'a, wannan baka yi sallah ba, in kuma ka mutu haka to baka mutu akan sunna ba. Mun gane ai. Yawwa, wanda za a kirkira zama kamar cin mutunci, kullum in rinka ce maka dan bid'a, dan bid'a, to ba za ka fahimce ni ba. Mun gane ai. Ba yadda ni kuma in ce wa kaina ni ne dan sunna, ni ne Ahlus sunna kadai, duk wanda baya kan manhaji na kawai shi ba Ahlus sunna ba ne, ahlul bid'ati ne. Bai kamata ba shi ba wannan tazkiya. Yawwa, wala tuzakku anfusakum. Yawwa, wala tuzakku anfusakum wa alamu biman ittaqa. Ba a tsarkake kai, ce mu ne yan kaza, in ba namu ba to na kowa ba daidai ba ne. A'a, ba a san haka. Yawa, aikace kawai za a gane kai ya kake sosai kuwa. Wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Babun yubdi daba'aihi wa yujafi fi sujudi. Babi na yadda yubdi daba'aihi, ya bayyana tsakanin binan sasanninsa, ma'ana hamatarsa, gefen abin nan gefensa. Mun gane? Wa yujafi fi sujudi, kuma ya nisanta su a cikin sujada. In za ka yi sujada, ba so ka matse hannayenka in ka zo sujada. Wasu za ga har haka suke yi, su sa su ɗaura guwawun hannayen nasu a kan cikinsu, sai su yi sujadar a haka ko? Yawa, to ba a so, ana so ka buɗe hannunka in za ka yi sujada, ka buɗe hannayen. Kuma ba a so buɗawar kar ta yi yawa yadda za ka dami ɗan uwanka na gefenka. Mun gane ai. أخبرنا يحيى بن بكير حدثنا بكر بن مضر عن جعفر عن ابن هرمز عن عبد الله بن مالك بن بحينة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا صلى. Mun gane ai. Daga shi a dan Hurmuza, daga Abdullahi bin Malikin dan Buhaina, ya ce lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam kana ya kasance iza salla, idan Annabi zai yi sallah ko an Annabi yana sallah. Kaga fi'ilin ya kashi da me? Fi'ili madi ko? Iza salla, idan ya gama sallah, ma'ana yake ce idan Annabi yana yin sallah. Fi'ili ne madi amma mai ma'anar mudari'i hadiri, saboda mudari'i akwai hadiri akwai mustaqbali. To wannan din hadiri. Yace idan Annabi ya kasance idan yana yin sallah, farraja baina yadayhi, yana buɗe tsakanin hannayensa biyu masu albarka, yana buɗe su hatta yabduwa bayadu ibdaihi, har hasken hamatarsa biyu masu albarka su bayyana saboda buɗawa. Mun gane ai. Shi Annabi duk jikinsa haske ne. Duk inda ka gani na manzon Allah to haske yake, kyalkyali yake. In wani gu haka a rufe yake, inda zai buɗe wurin to za ga haskensa ya bayyana. Mun gane ai. Buɗe hannayen yasa ya ce har sai mu ga hasken hamatarsa biyu masu albarka sun bayyana saboda buɗawa. Kaga mahallin shahid a ciki ko? Buɗawa kenan. Ana so a buɗe hannaye in za a yi sujada. Mun gane ai. To wannan har yanzu yana nuna bambancin Annabi da sauran jama'a. Shi in wani wurinsa ya bayyana to haske yake nunawa. Mun gane ai. Haske ne yake fita. Kaga ta hamatarsa biyu haske ne suke fita. Saɓanin wani yanzu duk hasken mutum, duk farin mutum, inda zai ɗaga ga hamatarsa za ga me? Baƙi. Ko ba gane ba? Wannan koya mutum yake wajen haske, wajen fari, duk farinsa inda za a ga matarsa to Baki ne. To amma shi na shugaba Annabi sallallahu alaihi wasallam basharun laysa kal bashar, basharun laysa kal bashar, bal huwa kal yaqut bainal hajar. To shi saka shi idan inda wani dalili zai sa hamatarsa ta bayyana, ya ce to haske ne zai fita, hatta yabduwa bayadu ibdaihi, har mu ga hasken hamatarsa biyu sun bayyana. Kaga bambancin sa kenan. Shi ya saka in yayi gumi, gumin sa yake ba da kanshin turaren muski. Nana Ummu Sulaim ita ma takan shirya walima ta gayyato Annabi gidanta. In ya zo ta mar shimfiɗa, sai ya kwanta har bacci ya ɗauke shi. In ya haɗa gumi, sai ta dinga katsar gumin tana tarawa a kwalba. Idan matan Madina suka ji labarin an yi haka, sai su ringa aiko wa Nanan Ummu Sulaim kwalbar turarensu, sai ta ringa ɗiga musu gumin Annaba a cikin kwalban turaren nasu. In ta ɗiga wannan gumin annabin, shi zai zama sinadarin turaren nasu, sai ba da wani ƙanshi wanda ba a taɓa sanin irinsa ba. Ƙanshin wancan turaren babu, gumin Annabi ya shafe shi, sai ba da wani ƙanshi. Gashi turare ne, in ta shafa sai ta ji ta shafa turaren da ba ta taɓa shafa irinsa ba. Mun gane ai. Har nan Annabi da ya farka sai ga tana katsar gumin, ya ce, "Me kike haka?" Sai ta ce, "Muna katsar guminka ne mu tara." "Me kuke yi da shi?" Ya ta ce, "Ga abin da muke da shi, muna shafa wa yaranmu, muna shafawa a jikin yaranmu don su samu albarkar gumin." Sai Annabi ya ce mata, "Asabtum, kun dace, kun samu albarkar gumin." To shi ya saka Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a haɗa shi da mutane haka a ce masa mutum ne kamar kowa. A'a, kaga kai in ka buɗe hamatarka baki za a gani, in ka haɗa gumi za a ji me yawwa. Ba wata isarka da ƙasaitarka da wata bunƙasarka ko wata darajarka da za a ce wai guminka ya ba da ƙanshi har ana haɗawa da turare, babu. Sai na shi kaɗai Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne kaɗai ake haɗa guminsa a turare ya bi turaren ƙanshi kuma ya ba da ma'ana. Mun gane ai. Aka kuma inda za ka ɗanɗana wannan gumin, ba irin na test ɗin, ba irin na sauran jama'a ba ne. Yawwa, to wannan duka yana nuna mana bambancinsa da sauran jama'a. Mun gane ai. Kai naka ai ba zai ma ɗanɗana ba ko? Yawwa, tsami zai. Yawwa, to kaga wanda Allah ya yi shi kamar haka, ai baka ce masa mutum ne kamar kowa ba ai. Muhammadu basharun walaysa kal bashar, bal huwa kal yaquti bainal hajar. Muhammadu Abdullahi ghairu mushabbahin bihi, basharun man rama zalika safihi. Aka wani ko kuma yake cewa, ya ce yake cewa wajidu rasulillahi yushbihu dumyatan idza farraqa al-ash'ara yabdu wa yalma'u wa kallu'lu'il menene, aha, wa kallu'lu'il, yawwa, wal misku arquhu, wa kallu'lu'il makanun wal misku arquhu. Yace gumunsa wane turaren muski. Sai ya ce wa misla rasulillahi lam yahza majma'u. Irin manzan Allah duk taron duniya ba za ka samu. Duk taron da za a yi a duniya, kowanne taro in ka gani, je ka leƙa, ka gama bincikenka da kwakwaf ɗinka akan taron duk duniya. Kawai ka ajiye komai ka bi duniya ka ringa caji duk inda ake taro. To irin manzan Allah dai ba za ka samu ba, sallallahu alaihi wasallam. Allah ba mu albarkacin shi. To kaga shine a nan ya ce hatta yabduwa bayadu iya ibdai. Wa qala Laysu haddathani Ja'far ibn Rabi'a nahwa. Laysu ya ce Ja'far dan Rabi'a ya faɗi irin wannan kwatankwacin hadisi. Babun fadli istiqbali qiblati yastaqbilu bi atrafi rijlaihi.
Qala Abu Humaydin anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Babu kuma ya ce na falalar fuskantar alqibla, ka fuskanci alqibla kai sallah, falalarsa. Yastaqbilu bi atrafi rijlihi, kuma ana so ka fuskanci alqiblar hadda wannan manyan yatsunka, atrafi rijlaihi, manyan yatsunka na sawu da ƙananan masu son samu, ka kafa su su kalli, su ma su kalli alƙibla. Mun gane ai. Yawwa, wani za ga in yi sujuda sai ya ɗage ƙafafu, za ga ya ɗage ƙafafun sama, yana sujada ma ƙafafunsa suna sama, to ya rage wuraren yin sujuda. Annabi ya ce an umarce ni in yi sujuda akan gabbai guda bakwai. Sai ya nuna goshinsa da hancinsa, ya ce ɗaya masu albarka, da tafin hannunsa guda biyu masu albarka, uku kenan, da guwawunsa guda biyu masu albarka, eh? Kaga biyar kenan, da daga-dagansa biyu masu albarka, kaga bakwai kenan. Yawa, to wannan su ne mawadi'us sujud, wuraren da ake wa Allah sujuda da su. Mun gane ai. To ana so in ka zo sujada wannan wuraren duka ya zama suna ƙasa rabas, to ka cika sujada yadda ake so. Mun gane ai. To shi yasa nan malam Imam al-Bukhari da ya kawo ya ce yastaqbilu bi atrafi rijlaihi, haka ya zama da manyan yatsunka ya zama ka fuskanci alƙibla da su. Ala Abu Humaydin, Abu Humaydin sai ya ce ai daga annabi ne haka, irin wannan sujadar daga annabi ne haka. حدثنا عمرو بن عباس قال حدثنا ابن المهدي قال حدثنا منصور بن سعد عن ميمون بن السياح عن أنس بن مالك قال, daga Imamu Anas dan Maliki ya ce, Allah ya dada su ya ba mu albarkarsu. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, man salla salatana wastaqbala qiblatana wa akala zabihatana fazalikal muslimu allazi lahu zimmatullahi wa zimmatu rasuli. Wannan babbar magana ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man salla salatana, wanda ya salla irin sallar mu, salla salatana, sallar mu, yayi sallar mu, yayi sallah yadda manzon Allah ya koyar, wastaqbala qiblatana, ya fuskanci alqiblar, duk inda kake ka fuskanci Ka'aba, alqiblarka, wa akala zabihatana, annabi ya ce kuma ya ci yankan mu, fa zalikal muslimu, to wannan shine musulmi, allazi lahu zimmatullahi wa zimmatu rasulihi, wanda alƙawarin Allah da alƙawarin manzon Allah suke kai shi. Sai manzon Allah ya ce fala tukhfirullaha fi zimmatihi, kar ku yaudara Allah cikin alƙawarinsa. Wannan shine musulmi. Mun gane yayi. Kenan kai sallah, annabi ya ce ayi sallah, kai ka fuskanci alƙibla, ka ci yanka, annabi ya ce yankan mu, baka kyamaci yankan dan wanka musulmi ba. Mun gane ai. Baka bata sallar dan uwanka musulmi ba. Mun gane ai. Baka bata fuskantar alƙiblarsa ba. Ai annabi ya ce kawai ka yi sallar mu, fuskantar alƙiblar mu, ka ci yankan mu. An gama. An gama. Ina musulmi, kana musulmi, kana sallah, ina sallah. In kai yanka in ci, in na yanka ka ci. Wani dalili kake da shi na in yanka ba za ka ci ba? Ko wani dalili nake da shi kai yanka in ci ba zan ci ba? Eh? Kaga in aka sako da wannan, to kamar ana challenging wannan hadisi. Ko mu gane ba? Ana kalubalantar kamar wannan hadisin. Kenan me dalilin ka? Yawwa. Me dalilin ka na dan uwanka musulmi ya yanka baka ci ba? Dan uwanka musulmi ya shiga gaba ya sallah kace ba za ka bi shi ba. Dan uwanka musulmi ya kalli gabar yayi sallah kace kai sallah ba ta yi ba. To akwai dalili? Ko a comment dai ya zama akwai Dalili game haka, misali in ma akwai, alhamdulillah ma balle muna ganin babu. Ya ce ba zai ci yanka ɗan uwansa musulmi ba, ba zai bi shi sallah ba, bai yarda da sallarsa ba, bai yarda da kallon alƙiblar da yake yi ba. Akwai gyara. Ha? To kaga sarrai kuma la yakuni dinan mahama kana. حدثنا نعيم قال حدثنا ابن المبارك عن حميد الطويل عن انس بن مالك قال, daga Imamu Anas Allah ya daɗe shi ya ce, ba mu albarkacin shi ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, umirtu an uqatila nasa, an umarce ni, Allah ya hore ni in yaƙi kafirai, hatta ya qulu la ilaha illallah, har sai sun ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, sai sun faɗa haka. Fa iza qaluha, idan suka faɗe ta, wasallu salatana, suka yi sallar mu, wastaqbalu qiblatana, suka fuskanci alƙiblar mu, wa zabahu zabihatana, suka yanka yankan mu suka ci, faqad harumat alaina dima'uhum, jinin su ya haramta a gare mu, wa amwaluhum, dukiyarsu ta haramta mu taba ta matsayin ganima, illa bi haqqiha, sai da haƙƙinta na fidda zakka ko abin da ya kama da haka. Wa hisabuhum ala Allah, binciken halinsu yana gurin Allah, ba yana kan kowa ba. Ya ƙara ƙarfafa wancan hadisin ne. Yawwa, Annabi ya ce umarce ni in yaƙi mutane kenan. In kana so ka ce wa mutum kafiri ko kaza, to sai wanda baya sallah, ko baya sallah balle kallon alƙibla, bai dama da alƙibla taka ba, bai yadda da alƙiblar ka ba, bai yadda da sallar ka ba, bai yadda da yankan ka ba. Shi wannan kafiri kenan wanda baya sallan kwata-kwata, wanda ake yaƙa ko. To su maza Allah ya ce an umarce ni in yaƙe su sai sun faɗi la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, su yi sallah, su yanka irin namu. Kaga a nan hadisin a ce ya ce wa zabahu zabihatana, su yanka irin namu. Da ya musulunta ya furta kalmar shahada, in yi yanka, shi yasa malamai suka ce yanka ba ruwansa da aƙida, ba ruwan yanka da aƙida. Yanzu akwai malaman da suka ce a inda Kirista zai yanka, ya yanka zaka ci, ya kada yanka dabba ya yanka zaka ci, inda dabba ta halitta ce. Ga akwai malaman da ma suka ce inda zai kama suna Yesu Almasihu ya yanka zai ciwo. Akwai wanda suka halitta haka saboda yanka za a ci, za a ci. Kayi yankan ka gama, sai aka ce masa mana kayi bismillah ko lokacin yankan nan, sai ka ce a wallahi sai dai ai haƙuri, na manta ban yi bismillah ba. Ba abin da zai haramta cin wannan dabba. Ba wata kotu ko duniyar musulunci da za ta ce kar ka ci, kar a ci yankan, za ka ci. Mun gane ai. Amma da gangan Islam ɗinka zai iya halatta wannan dabba, za a ci. Mun gane ai. Yawwa. To shi yasa kaga a hadisi na Nabi sai ya ce wa zabahu zabihatana. Wancan na baya kaga bai ce ba zabahu ya kawo ba ko? Shi wancan na baya ya ce akala zabihatana, nan kuma ya ce zabahu zabihatana. Su wanda suka musulunta kenan, in za su yanka su yi irin yankan mu, in ji Annabi, su fuskanci alƙibla a yi sallah. To duk wanda ya haka ba yadda za ka yi ka ce mar kafiri. Duk wanda ya yi wannan, mu kula da hadisin sosai ba, hatta ya ƙulu la ilaha illallah, da kafir ya ce la ilaha illallah sau ɗaya, to ya tunkuɗe kafirci, ba kai saka ce mar kafiri ba. To ina ga musulmin da kullun yana faɗarta, kullun shi yana cikin la ilaha illallah. Akwai wanda ya ɗauki lazimi da safe sai ya yi la ilaha illallah 100, da yamma sai ya yi la ilaha illallah 100, da safe sai ya yi wa Annabi salati 100, da yamma sai ya yi wa Annabi salati 100, sai ya yi istighfar 100, da yamma ma sai ya yi istighfar 100. Kullun ya ɗauki wannan lazimin, banda wanda yake a cikin sallah da tahiyya da sauransu. To shi wancan kafirin kawai sau ɗaya ya faɗa aka ce ba yadda za a yi ka kafirta shi, daga yanzu ya zama musulmi. To ya wanda yake da dubunsu kuma ka jefe shi da kalmar kafirci, ko kai a gurinka kana ganin kawai shi kafiri ne, duk mu'amala da za ku yi da shi kawai za ku yi ne da baki, amma kai a zuciyarka kana ganin wannan mutumin kafiri ne. Akwai matsala.
Yawwa, duk ɗan uwanka musulmi musulmi ne. Ka bi shi sallah, ya bi ka sallah, ka ci yankansa, ya ci yankanka, ka aura mar, ya aura maka, ka yadda da shi, ya yadda da kai, ka kyautata mar zato, ya kyautata mar zato. Zunnubil mu'minina khaira. Gashi hadisi ya fitar karara, duk koma bayan wannan to zai zama san rai din ne, ko ra'ayi, ko ra'ayi ko san rai. To ar-ra'yu wal hawa, kowane ɗayan su la yakunu dinan, ba zai zama addini ba. Mun gane ai. To mu kula sosai da irin wannan hadisin, suna nuna mana, shi yasa na ce wannan hadisin akwai magana mai girma a cikinsa. Annabi ya fidda ƙwayoyin hadisin suna da ma'anoni da yawa a ciki wanda ya kamata mu kiyaye. Qala Ibnu Abi Maryam: أخبرنا يحيى حدثنا حميد حدثنا أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم. وقال علي بن عبد الله: حدثنا خالد بن الحارث قال حدثنا حميد قال سأل ميمون بن سياه أنس بن مالك. سأل ميمون بن سياه أنس بن مالك، فاعل ne da maf'ul, maf'ulun bihi, shi ma sai zama mudafun da mudafun ilayhi. Mun gane ai. Qala, shi Maimunu ne ya tambayi, Maimunu dan Siyahin ne ya tambaye imamuna Anas dan Malik. Qala, ya ce masa: ya Aba Hamza, inkiyar shi Anas ne, babban ɗansa ne mai suna Hamza. Yace: ma yuharrimu damal abdi wa maluhu, ma yuharrimu damal abdi wa maluhu, me yake haramta jinin? Wa huwal muslimu, wannan shine musulmi. Lahu malil muslim, gare shi kenan dai wancan hadisi ya ƙara ƙarfafawa ko? Yawwa, to zaran musulmi ka harbe shi ko ka sa takobi ka sare shi, zaka iya kana'an kawai, zaka iya me ma kenan haka. Mun gane ko? Shi ya saka ko mutum ko wani kuskure yayi, mai risala ya ce ba a kallon mai kallon gabar ya sallah ka ce masa kafiri, ba a so. Haka mai risala ya ce. To mutum haka ordinary mutum ma, ka san daga haka ne, Allah ya kiyaye, subhanallah. Da ka fara jin daɗin cewa mutum ɗan uwanka musulmi kafiri, to kowa ma abunka zai iya zama kafiri kawai. Da wani da ka tada laifin wani a cikin magabata ya ce ai shi ma ya zama. Har ka je cikin tabi'ai da tabi'u tabi'in, har sahabbai ma mutum sai ga ya ratsa yana kafirta su, ba ruwan shi. Ba irin wannan ba ne har mutum sai ga ya je yana ma taba iyayen annabi. Kai tsaye ka je yana faɗar kalmar kufur akan iyayen manzon Allah. To abu ɗaya da za mu duba da duk wanda ya ce wa mutum kafiri to zai iya kashe shi. Kula da wannan kawai, saboda ka halitta jininsa, ka halitta dukiyarsa. Jininsa za ka iya kashe shi, jininsa halal ne a gunka, za ka iya cin dukiyarsa, ta zama ganima a gurinka. To da wani dalili? Kaga ba dalili, babu dalili, kamar ka kashe shi ne. Wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fa jazaohu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa adda lahu azaban azima. Yawa, wallazina yuzuna almu'minina wal mu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtana wa ithman mubina. Mu kiyaye, musulmi yana da tsada a gurin Allah. Shi ya saka ma ya ce ka rushe Ka'aba kai lebur ɗinta yafi sauƙi a gurin Allah da a kashe masa musulmi guda ɗaya. Wani hadisin ya ce kai duniya ta rushe gaba ɗayanta ma yafi sauƙi a gurin Allah da a kashe masa musulmi guda ɗaya. Haka kurin da gangan a kashe musulmi guda ɗaya, gara duniyar ma ta rushe a haƙura da ita, inji Allah. To da ka ce mutum kafiri kuma kamar kayi mara hakan ne kawai, kamar ka kashe mutanen duniya ne gaba ɗaya. Saboda haka sai mu kiyaye. Eh, Allah ya sa mu kiyaye, Allah ya kiyaye mana, Allah ya iya mana. Yasa wancan hadisi ne da Kitabul Iman da ya kawo ya ce ayyul islami afdalu, ko ayyul islami afdalu ne ko ayyul islami khairun, sai ya ce man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Mafi alherin islam din wanda mutane suka kuɓuta daga, musulmi suka kuɓuta daga bakinsa da harshensa, da hannunsa da harshensa. Hannunka ba zai daga ka kashe ba, bakinka ba zai buɗe ka ce masa kafiri ba, to wannan shine cikakken musulmi.
Cikakken musulmi wanda ɗan uwansa musulmi ya kuɓuta daga harshensa da kuma hannunsa. Ba za ka yaƙe shi ba ka kashe, ba za kuma ka ce masa kafiri da harshenka ba. To wannan shine cikakken musulmi, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ma ajiye nan saboda lokaci ko? Abinda muka fassara daidai, Allah ya ba mu ladan mu duka. Abinda muka fassara da kuskure ko tuntuɓen harshe, gazawar mu ne, Allah ka yafe mana ya rabbal alamin. Allah biya bukatun mu duniya da lahira. Allah ya taimake mu, ya sa albarka a rayuwar mu. To wata tambaya ce wai ya ce, malam, menene bambancin albarka da kuma yawan bo? Yace yawan abu yake nufi ko me? Ya tambayar yana kusa ne? Wai me bambancin albarka da kuma yawan abu ne ina jin yake nufi. Eh, yawa, to a shi a komai dai albarka ake nema. Eh, komai ba yawansa ake so ba, albarkar abu ake nema, ba yawan albarka. Kullum Bahaushe yana buga misali da shanu da karnuka. Kaga kare in ya tashi haifuwa, karya za ta haifa, tana haifar 12, 20 ma an ce tana haifa. Sanuwa kuma kafin ka ji mai haifar biyu ma aiki ne, ita ɗaya take haifa. Amma kullum cika tirela nawa suke tashi a garin nan? Tirela nawa suke yin Legas ko a yamman nan da su? Kuma har yau baka taba ji an ce shanaye sun ƙare ba, sai dai yajin aiki za a. Amma ce wai shanu sun ƙare a arewacin Najeriya da ake kaiwa kudu har yau. Kuma yanzu nan za ka iya haɗa garken shanu, amma karyar da take haifar 10, 20, yanzu aka ce ka haɗa garken karnuka, an haɗa ka da aiki. A ce kawai ka haɗa garken karnuka, ana son karnuka guda 1000, an haɗa ka da aiki. To wannan shine bambancin tafriq ɗin kenan, shine tarifin. Shi albarka ake nema. Wannan shanu mai haifar ɗaya Allah ya sa mata albarka, shi yasa ɗaɗɗayan sai wadaci jama'a. Wancan mai haifar 20 ba albarka, Allah ya zare albarka, shi yasa sai ya zama na shi baya wadatarwa, saboda shi ba albarka a tare da shi. Duk abin da zaka nema, ka nemi albarka, ba wai yawan abu ba. Shi ya saka ma alƙur'anance Allah ta'ala ya ce qul la yastawil khabisu wat tayyibu wala wa'ajabaka kasratul khabis. Allah ya ce annabi ka gaya musu la yastawil khabisu wat tayyibu, mai kyau da mara kyau ba sa yin daidai, da haram da halal ba sa yin daidai, da riba da riba ba sa yin daidai. Wala wa'ajabaka kasratul khabis, wai mara kyan ko yawansa ya burge ka banza ne, ba zai haifar da alheri ba. Shi ya saka in za a yi a nemi albarka ba yawa ba, kaɗan mai albarka ya fi mai yawan da ba shi da albarka. Ina fata mun gane. Ko a neman kuɗi ko kasuwanci ko noma ko menene ko karatu, ka nemi mai albarka ba yawansa ba, albarka. In mai yawan ka samu ma ka roƙi Allah ya sa ma albarka ciki. Shine annabi yake neman tsare daga ilimin da la yanfa. Gahi ilimi ne amma baya amfani. Allah ya kiyaye. Na fahimci tambayar dai kamar haka yake nufi ba. Wallahu alam. Allah ya taimake mu. Na
Ko da kaɗan ne abu
na
in ya zamana ya amfana,
yawwa, albarka ta shiga.
Ko komin yawan bai amfanarwa.
Ba albarka. Eh, komai yawansa. A wannan a Bal'amu ɗan Ba'ura kullum yakan ba da karatu a makarantar shi, akwai shimfiɗa, an ce shimfiɗa ta kai 500. Akan kowace shimfiɗa akwai tawada 500, wanda ɗalibai in za a ba su ilimi za su dangolo su rubuta ilimin. An ce Bil'amun ya fara ba da karatu, in wani abu ya ɗan riƙe mar, in ya ɗaga kai haka, sai Allah ya masa kashifi, sai ya hango alƙalamin ƙudura da irada. Haka Allah ya masa baiwa. Kaga ilimi ya kai ilimi ai, amma da san rai ya shiga, sai Allah ya zare albarkar ilimi, sai Allah ya zare albarkar, sai ya zama bai amfane shi, bai amfani al'umma ba. Watul alaihim naba allazi atainahu ayatina Fansalakha minha fa atba'ahu shaytanu fa kana min al-gawin. Allah ya ce walau shi'ina la rafa'nahu biha walakinahu aqlada ila al-ardi wattaba'a hawahu wa masaluhu kamasalil kalbi in tahmil alayhi yalhas aw tatruku yalhas zalika masalul ladzina kazzabu bi ayatina faqasusil qasasa la'allahum yatafakkarun. To kaga duk tudun ilimin nan nasa, amma har yau ba za ka ji an ce ga fahimtar Bil'amu dan Ba'ura ba. Shar'atu man qablana ma ba za ka ji an ce wannan ita ce fahimtar Bil'am dan Ba'ura ba, ko ka taba ji? Saboda ba albarka a ci. Gashi mai yawa amma bai amfani kowa ba, shi ma bai mar amfani ba, balle amfani almajiransa ko wasu. Amma yanzu ka qawaidi littafi ne wanda har yau ba za ka ce ga wanda ya rubuta shi, saboda su bayan Allah an suka yi rubutu su sa sunan su magani suke sun yi riya, ba sa ikhlasi ba. An ce da ya rubuta sai ya daga shimfiɗa ya rufe ya ajiye. Duk da haka sai da Allah ya bayyana. Yanzu a duniyar musulunci akwai inda ba za a san qawaidi ba? Babi 11 ne a ciki ko? Ida ashara baban ne. Yace la yakashifu ma bika min al-ashkali. Ya ajiye kuma gashi har yau yana amfana duniyar musulmi. Saboda me? Saboda akwai albarka a ciki. Yan shafuka ne, littafi ne yan shafukansa, amma in ka karanta shi ka goge ka kware akan qawaidi, babuka nan nashi in ka goge akai ka haddace ka riƙe ka zama malami. Kai ma in zaka koyar sai an amfani da wannan ilimin da ka koya cikin qawaidi saboda albarkarsa. To shi yasa komai kankantarsa in mai albarka ne to zai amfana da al'umma, kamar yadda shi malam ya nuna mana. Komai yawansa kuma in ba albarka a ciki ba zai amfana da al'umma ba. Allah ya kiyaye. Gonakin mu, kasuwannin mu, Allah ya sa albarka. Rayuwar mu Allah ya sa albarka. Zafi da ake ciki Allah ya kawo mana afuwa da sauƙi, kamar yadda yanzu ma mun samu afuwar da sauƙin. Mun gode wa Allah. Allah ka ƙara mana albarka da afuwa da sauƙi a rayuwa. Ƙasar mu Allah ka saita mana ita. Dukkan matsatsinan da rashin gano kan abin, Ubangiji Allah ka nuna wa shugabannin, ka kama hannayensu, ka nuna musu inda za a bi a bulle. Talakawan ka sa mana wadata a cikin zukatanmu. Allah ka shirye da mu, Allah ka yaye mana gidadanci da rashin gano matsalar da mu da su duka. Allah ka yaye mana gidadancin. Allah ka saita kwakwalenmu da tunaninmu. Allah ka sa kishin ƙasa da kishin al'umma cikin zukatan shugabanni. Allah ka saita mana ƙasarmu, ka saita mana jiharmu, ka saita mana ƙaramar hukumarmu. Allah ka sa albarka ƙasarmu da jiharmu da ƙananan hukumominmu duka ya rabbal alamin. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallama. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.